Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan yi muku bayani akan wani abubuwa guda biyar wanda ya dace a cikin kula da su idan har kai YouTuber ne, ko kuma kana yin creating na bidiyo, ko ba a YouTube kake ɗorawa ba, ko a wani social media kake ɗora bidiyon ka. Abu na farko da ya kamata a ce kula da shi, da fara dan uwa, idan baka yi subscribe ba a wannan channel ɗin ta Ibrahim Techtube, kar ka manta ka danna mana subscribe, kada kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna mana alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau dan uwa, kuma sannan na ga mutane da yawa waɗanda suke kallon bidiyon mu ba su mana subscribe ba. Dan Allah yi mana subscribe idan baka yi subscribe ba, idan kuma ka yi, ka danna alamar like a wannan bidiyon. Abubuwa guda biyar da zamu tattauna a kansu a cikin wannan bidiyon. Wayannan abubuwa guda biyar ya kamata a cewa kula da su. Misali, duk sanda ka fara tunanin cewa zaka yi wani bidiyo, ko kuma zaka yi wani bidiyo wanda zaka uploading ɗinsa, wanda ko zaka yi publishing ɗinsa akan YouTube ko akan wani social media, to ya kamata a ce wannan bidiyon kai masa creating na title. Ya kamata a ce kai masa creating na title, wato taken da zai kasance na kan bidiyon, wanda ya kasance cewa wanda sunan bidiyon da zaka rubuta masa, ya kamata a ce ka tsaya ka yi tunani akan wannan sunan bidiyon ko kuma irin sunan bidiyon da zai kasance. Wannan abu mai matuƙar amfani ne wanda ya kamata a ce kula da shi. Sai kuma abu na biyu shine nan title. Abu na biyu shi wanda ya kamata a ce kai targeting ɗinsa shine thumbnail. Thumbnail yana da matuƙar amfani, musamman in YouTube kake. Thumbnail yana matuƙar amfani, thumbnail yana matuƙar jawo mutane su kalli bidiyon ka idan ya kasance ka tsaya kai creating ɗin thumbnail mai kyau. Misali, kamar irin wayannan thumbnail ɗin da zan nuna muku, kamar irin wayannan thumbnail ɗin da yake gani suna yawo akan wannan bidiyon. Wannan thumbnail ɗin kana gani ka san an ɓata lokaci kafin a ce an yi wannan thumbnail ɗin, kafin a ce an gama editing ɗin, an tsara irin wannan thumbnail ɗin. Ka san sai da aka zauna aka yi tunani akan su, aka zauna aka tsara su, sannan aka ɗora wannan thumbnail ɗin. Ya kamata ce kai ma ka tsaya kana tunani akan irin thumbnail ɗin da ya dace ka yi. To sai abu na gaba. Abu na gaba shine nan audio editing. Ya kamata a ce kula da irin sautin da bidiyon ka zai daga fitarwa. Ya zama cewa sautin da bidiyon ka zai fitar yana da quality sosai, ba kamar yadda wannan bidiyon yake da shi ba. Na san ba za ka ce wannan bidiyon ya quality sautin sa yana da quality sosai ba, amma dai Allah da nan gaba za mu gyara wannan matsalar na sautin na kan bidiyon mu, domin irin wannan matsalar ma ita ce ta ke hana mu uploading akai akai, yasa kai gani ba mu yin uploading akai akai. Wannan ma dan ya kama ni, yasa gani kawai mun fito mun yi wannan bidiyon, saboda yau muna ranar hutu ce, yasa gani na fito a cikin bidiyo da kai. Hakika kula da audio, kai editing din audio ɗin, ka ƙara masa, ka saka masa volume sosai, high quality haka ka saka masa. In wani da irin sautin ka, irin magana da yake fitarwa, zai tsaya ya kalli irin wannan bidiyon naka, saboda sautin ka yana da matuƙar kyau, yana da matuƙar kyau, kuma sannan yana jin sautin sosai a kunnensa ba tare da yana jin wani abu yana shigo masa ba, ko kuma wani abu, ko kuma sound track ya takura masa, kuma sound track ya riga ya ɓata maka aiki. To amma dai kuma wannan ɓangaren na sound track, domin irin sautin da zai fito a cikin bidiyon ka, ya kamata a ce ka kula da wannan irin sautin da zai fitowa a cikin bidiyon ka, ya kasance cewa ka saka shi yayi low sosai akan, ya kasance yayi low sosai a yanda zai riƙa fitowa a cikin bidiyon ka, zai riƙa fitowa. Ka duba irin wasu bidiyoyin, irin manyan bidiyoyi haka, za a gani cewa irin akwai sound track din, amma dai za ka ga sound track din ya fito ba tare da yayi daidai da muryar da take cikin bidiyon ba. To amma dai ya kamata ce kai ma ka tsaya ka tsara wannan, ka daidaita shi kamar yadda zai kasance daidai, ba ya kasance shi ma ya wuce bidiyon. Abu na gaba shine video editing. Video editing, ya kamata a ce ka tsaya kai editing din bidiyon ka kamar yadda ya gani muna yin editing din, kamar yadda ya gani na yi editing din wannan bidiyon. Ya kamata a ce kai ma ka tsaya kula ka yin editing din bidiyon ka cikin nutsuwa. Wannan abu ne mai muhimmanci, video editing. Ka tsaya kula da video editing, domin saurin cewa sai mutum ya saka aiki shine nake kawo wa mutum ya kasa yin editing din, domin mutane sun fi so sun ana musu bayani akan bidiyo, abubuwa suna mummotsa, ko kuma ana ce ana nuna misali a cikin bidiyon. Misali, ana bayani akan wani abu, to kamar a ce ana misali yadda ake tura saƙo haka. Misali, kana bayani akan tura saƙon, to kana a cikin bidiyon za a ga a gani a ga nan alama na saƙon yana ta. Gaskiya editing yana da cin lokaci. To ya kamata ce ka tsaya ka ba editing ɗin da za ka yi na bidiyo, ka tsaya ka ba shi, ka tsaya ka ba editing lokacin da kake da shi, ko kuma in ce lokacin da zaka iya ba shi. Kar ka ce sai kai sauri a editing, kai sauri ka saka abu yau, ko kuma ce kai sauri ka saka abu zuwa anjima, ko sauri ka saka abu gobe. Ya kamata ce ka ba editing lokaci wanda ya dace a ce ka ba shi, domin ya kamata a ce dukkanin wani minti da ya kasance zai tafi a cikin bidiyon ka, ka riga ka tsaya ka ɗauke su da muhimmanci, ka san menene yake tafiya akan sound ɗin a cikin bidiyon, ko kuma in ce a cikin misalan da bidiyon, ko kuma a cikin motsawar dukkanin cikin bidiyon da yake yi. Domin idan ka ɗora bidiyon, babu dama ka ƙara tashi ka ce za ka yi editing ɗin wannan Bidiyon yasa ya kamata a ce kula da editing, ya kamata a ce ka ba editing lokaci mai tsayi. Domin menene? Domin baka san lokacin da zai kasance cewa ba za ka iya canza wannan bidiyon ba da ka ɗora shi, ba za ka iya sake masa wani editing ba akan inda ka ɗora shi, sai dai ka bar shi haka. To ya kamata ce ka tsaya ka inganta wannan bidiyon, ka yi editing ɗinsa sosai yanda kowaye zai zo ya kalli wannan bidiyon ya san cewa bidiyon na an ɓata masa lokaci, kuma sannan an ɗauke shi da muhimmanci, an yi shi da muhimmanci, kuma sannan aka ɗora ya kan wannan social media, sannan shi ma zai kalle shi da muhimmanci, kuma sannan ya ji daɗin kallon sa. Yauwa, sai abu na gaba shine time target uploading. Ya kamata ce ka tsaya kai targeting din lokacin da ya kamata a ce kai uploading na bidiyon ka, ko kuma ce lokacin da user suke hawa, ko kuma ce ranar da user ɗinka suka fi hawa kan YouTube. Domin a YouTube Studio akwai section ɗin da zai nuna maka cewa ga irin yanayi, ga yanayin user ka, ga yanayin lokacin da suka fi shigowa, ga irin yanayin lokacin da mutane wanda suka yi maka subscribe, lokacin da suka fi hawa, ranar kuma da ba su hawa, kuma sannan ga lokacin da suka fi hawa. To kana bin irin wannan lokacin, domin akwai advantage a irin wannan lokacin da kuma sauran lokuta, irin lokacin da ake ɗora irin fina-finai haka, Izzar So da dai sauransu, irin yadda ake sanda ake ɗora irin wannan season ɗin, kai su ma dai zaka iya bi, domin mutane suna hawa da dama, zaka iya bi kai ma ka ɗora wannan. Domin ni idan na ɗora akan irin wannan lokacin, ina iya wannan bidiyon da na ɗora yana iya kawo min wasu subscriber ɗin. Domin menene? Domin shi ma zai bi trending, saboda ne targeting ɗin wannan abin da aka ɗora a wannan lokacin, ko kuma ce film ɗin da aka ɗora a wannan ranar, lokacin da ake ɗora shi, saboda kai targeting ɗinsa, to zaka samu, kai ma zaka ƙara samun murya, zaka ƙara samun views a irin wannan, zaka ci moriyar wannan target ɗin, ko kuma ce zaka ci moriyar wannan hashtag ɗin. Yau ɗan uwa, wa'innan abubuwa ne guda biyar wanda ya kamata a ce ka kula da su a dukkanin bidiyon da zaka yi editing. Ya kamata a ce ka zauna ka tsara su a dukkanin bidiyon da zaka ɗora, saboda muhimmancin bidiyon ka guda ɗaya. Ka sani bidiyon ka guda ɗaya a YouTube ko a wani social media, ka sani kadarar ka ne. Dukkanin wani social media da kake ɗora aikin ka, to kasance ka sani cewa wannan social media sun ɗauki wannan bidiyon naka a matsayin kadara. Ya kamata a ce kula da wannan. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Ya kamata idan baka subscribe ba, ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau ɗan uwa, kuma sannan na ga mafi yawan wanda suke kallon bidiyon mu ba su yi mana subscribe ba. Lalata kai mana subscribe a wannan bidiyon, kai mana ka danna mana alamar like idan baka yi subscribe ba, kuma sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.